Masu kallon mu a gidan talabijin na Farin Wata sha kallo, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, da Zubairu Idris Abdulra'uf, shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Minna a jihar Niger, sai kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikacin gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abun da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau safiyan nan, matsalar cutar nan ta COVID-19 da ke ƙara bazuwa kamar wutar daji a Najeriya, duk da kuwa koke-koken da ake yi na cewar ana tafka badakala da sunan wannan yaƙin, amma kuma yadda ake yaƙin ma saboda kuɗi suna shigowa a ciki ya sanya aka ce 'yan ƙasa da dama suna ƙauracewa asibitocin da ake yin wannan gwaji. A yanzu akwai sama da mutane 2,875 da suka kamu 'yan kwanan nan a cikin Najeriya, wanda ya kai yawan adadin mutanen 78,000. Gwamnatocin da suka haɗa ƙungiyar kare kai ɗin nan ta Amotekun tana ci gaba da matsa gwamnatin tarayyar Najeriya cewa a ba su damar ɗauke ko ɗauka makamai domin su kare kansu, abin da ya saba tsarin da aka amince da shi na tun farko cewa jami'ai ne da ba za su riƙa makamai ba, sai dai su yi aikin tattara bayanan sirri da taimakawa jami'an tsaro da ke ƙasa wurin gudanar da ayyukansu. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar, wadda kuma za mu haɗa da matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzarar arewa maso yamma ta Najeriya. Malam Nasiru, cutar ta COVID fa ta dawo ga dangadan, ta bazu, kuma ta zo a daidai lokacin da 'yan ƙasa kamar ba su sha'awar a sake rufe su, kuma kamar ba su ma sha'awar ci gaba ɗaukar matakan kare kansu, domin an riga da dama sun gamsu cewa cutar nan dai ba gaskiya ba ce, kanzon kurege ne ake yaɗa wa 'yan ƙasa, ko ma wasu masu faɗa a ji ko attajirai ko maiman jami'an gwamnati su ne ke ɗauko wannan ciwo, ba wai talakawanta ba. Me ka fahimta game da illolin da za su iya faruwa da Najeriya idan aka yi sako-sako, gani da cutar nan ke bazuwa zagaye na biyu a ƙasashen waje?
To, a ƙasashen wajen da ka faɗa, musamman Ingila, yanzu ta zama saniyar ware ma a duniya. Ta kai saboda ɓullar wannan cutar kashi na biyu da aka ce yanzu wajen kashi 70 cikin 100 nata ba ta samu, ba ta iya ɗaukar irin maganin da ake wa ta da ta warke. Ƙasashen duniya da yawa sun hana jirage da suka taso daga Ingila su sauka a ƙasashensu. To kaga illa ta kai illa. Kuma shi Firaministan Ingila ya rufe sashen da wannan cutar ta fi tsanani a cikin ƙasar Ingila, wato kudu maso gabas, wanda ya hada da su birnin London da su Wales da sauransu. Wannan shine aka samo cewa nan ne cutar tafi kamari a cikin Ingila. To abin da wannan yake nuna shine akwai mutane da yawa da suke shigowa daga wannan ƙasa zuwa Najeriya, kuma ganin ta ƙaru a wannan ƙasa ba zai zama wani abin mamaki ba cewa in ta ƙaru a Najeriya, musamman ganin kamar yadda muka faɗa kwanan baya saken da ake a tashar filin jirgin sama na yadda mutane suke shigowa da kuma saka kuɗi da aka yi kan harkar cutar nan, kamar yadda ka faɗa a shimfiɗar shirin nan namu. Su sauran ƙasashen duniya fa, don mutum ya je yana so ya gane ko yana da COVID ko bai da COVID, ba za ka ba da ko sisi ba. Shi yasa mutane suke tururuwa suna zuwa suna dubawa. Mu kuma nan abin da ya sa mutane ba sa zuwa su duba, shin masara za ka siya ko zuwa za ka yi ka ba da 40,000 a maka test na COVID, wanne ne ya fi ƙarfi a ciki? Saboda haka kaga a nan gwamnati ta tattara kuɗaɗe iri-iri daga ƙasashen waje, daga mutane 'yan kasuwa a nan waɗanda suka babbayar Na taimako. Sai ka rasa wai me aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka tattara da kuma kuɗaɗen da ake tattarawa kullum a filayen jiragen sama. Me ake yi da su da ba za a mai da wannan abin ya zama ba sai ka biya kuɗi ba za a yi maka, yadda mutane da yawa za su je, za a gano yawan mutanen da suke da wannan abu a Najeriya domin a yi maganin a yi mata a yi cutar illa.
Bayan maganar bazuwar cutar nan, Zubairu, wani abu da ke damun ita kanta gwamnati shine kamar matakan da take cewa ɗauka na wanke hannu akai-akai, na rufe amfani da takunkumi da kuma rage cunkoson mutane a guri ɗaya a lokaci ɗaya. Yana ci gaba da kawo damuwa, kuma cutar nan fa ana mata sako-sako, amma tana nan sannu a hankali tana barna, tana murƙushe mutane a cikin Najeriya. Shin sai ta shiga karkara ne, ƙauyuka, sannan watakila za a farga a ɗauki cutar nan da gaske take, mutane su kare kansu, ko me kake ganin ke faruwa ne?
To, a gaskiya fisibillahi, idan ka duba wannan magana baki ɗayanta na ita game da wannan cuta ta sarƙewar numfashi COVID-19, cuta ce wanda za mu ce masassara ce, wadda masassara shi ɗan Najeriya a kullum ma yana cikin masassara. Masassaran nan walau masassara ta jiki da kuma ta ajihu, domin abin da ke ƙara tunzura wannan cuta shine talauci. Domin me? Idan ma mutum bai da lahiyan ma da zai je ma a yi mashi gwaji a gani ma me ke damun shi, to kaga a nan gurin sai dai ciwo ya kashe shi. To kuma idan abun ya shiga karkara, wanda muna fatan Allah ya taƙaita ta a inda take, kada ma Allah ya ƙara sa ta bazu ba ta je wani wuri daga ƙila inda ta kamu da mutanen. Amma in ka duba baki ɗaya, wato yankunanmu na karkara, na farko babu asibitocin kirki, na biyu shin ma maganan ma ka gaya masu wai akwai wata cuta masassara, su ba su ma damu da ita ba. Sannan waɗanda aka ba su jami'ai waɗanda za su tafiyar da wato ilimantar da jama'a da kuma ba su shawarwari da kuma abin da ya kamata ƙasa ta yi, su kansu za ga cewa wato su kansu maimakon ilimantar da jama'a, to ana cutar da jama'a ne. Ba maganan wanke hannu ko sa takunkumi ba, a'a, an tabbatar da cewa ba ma ba da magani ba, a'a, shi sa wannan takunkumi zai hana ka, zai hana al'umma ta kamu daga wannan cuta. Amma al'umma ba su so su yi wannan abu, domin me? Su suna ganin kawai ana ƙoƙari kawai a takura musu ne. To ya kamata a ce a duba a ga illa wannan cuta a wasu wurare waɗanda ake ganin a da ko kila ba su yarda da ita, kamar misali Amurka. Yau gashi Amurka a ce maka a kowace rana mutane fiye da 2,000 suna mutuwa a kowace rana. To kawo ga cewa cutan tana bazuwa, kuma akwai buƙatar jama'a su yadda da cewa matakan da ake bi na wanke hannu, na kare fuska da kuma wasu al'amura da suka shafi yawan cunkusuwa na al'umma da kuma wato ba da tazara, in aka kiyaye to wannan zai taimaka matuƙa gaya.
Mun gaje yanzu dai magana ce cewa cutar nan dai ta fi ƙarfi a garuruwa, musamman birane, kuma a biranen ma ana sako-sako da ita, matakan da ake ana ɗauka ba a ɗauka su, an yi sako-sako, kuma tana ƙara zagayenta na biyun nan tana ci gaba da halaka mutane. Me ya kamata a yi ne?
To, abin da ya kamata a yi shine wato ita gwamnati tuntuni wannan kamar keta gwaiwa ce take cin mai ita, Faruku, saboda gwamnati ta yi banza da asibitoci da harkar kiwon lafiya. Yanzu sai da wannan cutar ta taso, kuma da yake cutar ta faro ne da manyan mutane, wanda yake har yanzu ma dai ina ganin manyan mutanen ne, don ba mu ga masu turin baro da lebarori na kamuwa da COVID-19 ba.
In ma suna kamuwa dai, in ma suka mutu, ba amma tuna cewa COVID ce, ke da ana ɗaukar abun kamar wani cuta ce, ba magana COVID ba ko?
To, mafi yawa dai tana nan cikin GRA inda manyan mutane, amma can inda talakawa har yanzu ban mu ji bullata ba, don in ta bulla ɓannar da za ta yi ai tafi wadda ta kai manya, don su suna ɗaukar matakai, waɗancan ko ba su ko da hali na ɗaukar matakan. To, saboda banza da aka yi da asibitoci, lokacin da wannan cuta ta bulla sai aka rufe hanyoyin fita ƙasashen waje. Ta kama ka kana cikin Najeriya, baka da inda za ka je, dole asibitin nan da ka watsar ita za a koma ma. To amma wato abin da yake abu ayar tambaya shine, Da za ka je Maiduguri ko Zamfara ko Katsina ka tambaye su da a kawo muku corona da a raba ku da wannan satan mutane, da a bar muku da a bar muku satan mutanen ku da a kawo muku corona, mai kuke so? Wallahi za su gaya maka cewa sun yi son corona. Saboda haka wannan corona ciwo ne na masu iko, masu mulki, kuma hanya ce da ake zargin ta buɗe ma waɗansu mutane domin su yi almundahana, su yi sata, su yi da ciki da kuɗaɗe. Har yanzu ba a faɗa ma 'yan Najeriya nawa aka tara a tashoshin jiragen sama, kuɗaɗen da ake karɓa 40,000 ga duk wanda ya sauko Najeriya ba, ko kana da ita ko baka da ita. Nawa aka tara kuɗaɗen gudunmuwa daga al'ummomi da kamfanoni da ƙungiyoyi da waje da cikin gida, nawa an ka tara? Har yau ba wanda ya taɓa yi ma mutane bayani. Har yau kowa ya ƙi bayani nawa gwamnatin Najeriya ma ta kashe ga yaƙi da corona. Har yanzu an ƙi bayani.
Yanzu mun gane kana ganin rashin ko kawo magana kuɗi cikin wannan sabga na gaba-gaba akan abin da ya sanya cutar da za ta ci gaba da bazuwa ta yi barna a Najeriya, domin mutane da yawa ba za su iya zuwa su gwada a gwada su kamar da ake yi a ƙasashen da suka ci gaba, inda kyauta ake yi, har ma gida-gida, anguwa-anguwa ake bi mutane ana musu. Abu na biyu kuma shine wanda da ake zargin yana faruwa da sunan wannan yaƙin. Shin gwamnati har yanzu ba mu ji ta ce ta bankaɗo ko ta yi bincike na gano cewa ga irin sama da faɗi da aka yi dukiya ba? Ko da yake kwanan bana ga su ƙungiyoyi sun fara wannan magana, har ma suna rubuce-rubuce a hukumomin bincike na sama da faɗi da yaƙin cin hanci rashawa, suna zargin cewa akwai jami'an da ke azurta kansu da maganar kuɗin wannan COVID da gwamnati ta ware domin a yaƙi cutar.
In gwamnati tana so ta binciki kuɗaɗen da aka yi wadaƙa da su, ina za ta fara? Lokacin da aka yi zargin tsohon sakataren gwamnati ya yi sama da faɗi da kuɗaɗen saran haki da kuma kayayyakin ba da tallafi ga al'ummomin da wato harkar tsaro ta shafa, sai da 'yan Najeriya sun yi fi shekara guda ana ta tsatsaga gwamnati kamun ta yi bincike. To ko yanzu sakataren gwamnati ne shine ke shugabanta wannan harkar corona, wani ɗan Najeriya ne ke da lokacin ci gaba da tsatsaga gwamnati ta abin nan ta yi binciken wannan al'amarin? Wato corona tana sarkahe ne da tattalin arzikin 'yan Najeriya. Idan an ce a biya kuɗi, ɗan Najeriya na fama da talauci, bai da kuɗin da zai biya. Idan an ce a zauna cikin gida, ɗan Najeriya bai da wadatar da zai zauna cikin gida bai hita ba, don ba zauna da shi ya mutu ba. Saboda haka duk matakan da aka, duk da takunkumin nan da ake abin nan sayi ana sawa, wani ɗan Najeriya bai da kuɗin da zai sa takunkumi, don shi ba maganar takunkumi yake, maganar garin kwaki yake wanda zai sama bakinsa. Saboda haka jama'a na cikin wani hali, kuma gwamnati ta ƙi tallafi, tallafin da gwamnati ke cewa tana bayarwa, kuma ana zargin waɗansu mutane suna ƙara ma barna dawaki.
Malam Nasiru, mu leƙa maganar Amotekun da ke neman a ba su damar riƙe makamai. Dama runduna ce ta kamar 'yan banga ko 'yan sintiri ko 'yan sa kai da gwamnatocin ƙasashen Yarbawa suka hada domin su kare kansu da kansu, ganin irin barnar da suka ga yana faruwa a arewa maso yamma da arewa maso gabas na Najeriya. Amma da an yi tsarin cewa ba za su riƙa makamai ba saboda wannan zai ci karo da tsare-tsaren aikin gwamnati na tsaro da sauransu. Yanzu na ga sun fara matsa lamba, har ma a ba mamaki su je kotu su matsa gwamnati cewa a bari su ɗauki makamai. Ɗaukan makamai gare su kana jin zai kawo ta matsala, ko kuwa wajibi ne gani da tsaro ya taɓarɓare a ba su damar su kare kansu da kansu da makamai?
To, abubuwan guda biyu ne. Na farko dai, ɗaukan makami, tunda har yanzu ba a yarda a yi 'yan sandan jiha ba, kuma kowa ya san irin haɗarin da ke tattare da 'yan sandan jiha, ganin yadda gwamnoni suke amfani da musamman hukumomin zaɓen jiha su tirsasa duk zaɓen da aka yi su za su ci. To in ku aka ba su kuma 'yan sandan jiha, to abin ya ƙara ƙarfi. Yanzu an ƙara gwamnoni ƙarfi su ci gaba da yin izgilancin da suke yi da abubuwan da suke so su yi wa ƙasar nan. Na biyu, irin yadda taɓarɓarewar tsaro ya zama a Najeriya, musamman ganin abubuwan da suke faruwa a arewa maso gabas da arewa maso yamma. To kaga an ce in kaga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa naka ruwa.
Ko ka taimaka a kashe na wanda wutar da kama gemun dan uwan ba.
Eh to, amma ai kakka yadda ta zo kan gemun ka tukunna. Da farko sai ka shafa naka ruwa kamun kai ƙoƙarin kashe na dan uwan naka, dan ba haka ba sai ai ragas, ai mutuwar ragas. To abin da yake faruwa kenan yanzu, ganin an kasa warware matsalolin nan na arewa ta maso gabas da arewa maso kudu da ma arewa ta tsakiya. To wannan shine abubuwan da suka ga suna faruwa a arewa maso gabas, arewa maso yamma da ma arewa ta tsakiya. To kaga tilas su da kansu yanzu su san yadda za su yi wa tufkar hanci kamun abin ya zo gurinsu, tunda sannu a sannu abubuwan nan na marmatsowa, suna tattahowa, sun je jihar Niger, me ya rage kuma shiga ƙasar Yarabawa. Shi yasa watakil suka tashi yanzu suka ce lalle lalle ba abin da za su yi illa su samu makamai da za su ba 'yan Amotekun, duk wanda ya taho musu da shegantaka su kwafe shi.
Zaro, wannan buƙatar ta ba su makamai, ko da ke watakila ya saba ka'idoji ko sharuɗa, amma dai in ka ga cewar tun da 'yan ƙasa da dama ba su gamsu cewa gwamnati ko jami'an tsaron ta za su kare al'umma ba, in ba ganin akwai hujja a ba su dama su kare kansu da kansu kenan, tun da ma suna da tsari na gwamnatocin yankin su, za a iya tabbatar da cewa an bi ka'idojin amfani da makaman nan?
To na farko dai an ce wato idan ka ga wato an fara irin waɗannan matakai na cewa a ƙirƙiro rundunonin tsaro, tamkar maganan nan ce da akan ce wato mu mun san arina an saci zanen mahaukaciya. Dama a wancan lokaci da aka ce ana so a ƙirƙiro da wannan runduna ta Amotekun, ai mun ce sansomin hauka tsadda miyau. To kuma a lokacin muka ce wata ajanda ce na cewa waɗannan ana so a amfani da su zama 'yan sandan jihohi, kuma shirye-shirye ne na zaɓe na 2023. To in ka duba, duk da yake cewa halin da ake ciki a Najeriya ya zama wajibi a ce mutane su kare kansu, domin me jami'an tsaron nan ba su ma da yawa. Ƙasar Habasha tana da yawan jama'a miliyan 100, amma rundunar sojanta kawai, ba 'yan sanda ba, ba komai ba, tana da rundunar soji fiye da miliyan 1. Ma'ana kowane miliyan 100 akwai kwatankwacin soja 100,000 misali, banda kayan aiki da jiragen yaƙi iri-iri. Najeriya mai mutane miliyan 200 da ake cewa watakila ma zarta, har yanzu sojojin Najeriya ba su wuce 300,000 ba da 'yan ɗoriya. To kaga kenan a nan in ka duba 'yan sanda ba su wuci 400,000 ba, amma su 'yan sandansu in ka duba baki ɗaya ka hada da sojojin da komai da duk abubuwan da suke da shi, suna da jami'an tsaro kusan miliyan 4, mutane mai al'umma kusan wato miliyan 100. To a ce a Najeriya mai miliyan 200 ka tara dukkan jami'an tsaron da kake da su baka da miliyan 1, to kaga ba a shirya ba. So saboda ka ta'addanci zai ci gaba idan aka ba da. To ya kamata sauran yankuna da 'yan sa kai da 'yan banga da ake da su, hatta samarin nan da suka fito da wata ƙungiya suka ce su ma nasu ta kare al'umma arewa shege kafasa, to su ma a dawo a ba kowa makamai, kowa ya kare kansa.
Mun gaji kare kai da kai zai iya kawo fitina a cikin ƙasa, musamman saboda matsala na talauci da ta'addancin da ya girku a cikin ƙasar. Zai sai mutane su riƙa amfani da makaman nan gurin samun biyan bukatunsu na yau da kullum, kuma in makamai suka yawa a cikin ƙasa, ƙasar za ta zama mai wahala wurin shugabanci wa.
Wato akwai tsarin yarjejeniya ta Geneva wadda duka ƙasashen duniya suka samu hannu duka cewa dole ne a rage yawan wato ƙananan makamai a cikin duniya. To idan Najeriya wadda ta sa hannu ga wannan yarjejeniya ta zo yanzu ta ce kowane ɓangare na Najeriya ya sai makami, kaga ta karya wannan yarjejeniya. Shine abu na farko da za a duba. To abu na biyu da za mu duba, sai mu duba nan cikin gida. Akwai ƙungiyar IPOB ta wato jihohin kudu wadda ta tara makamai, kuma ana ganin ta tana amfani da waɗannan makamai, kuma tana amfani da makaman tana yaƙi da ƙudurori na ƙasa a wannan yankin. To idan Waɗannan mutanen sun buga magana ficewa daga Najeriya. Afenifere tana nan tana buga magana ficewa daga Najeriya, ita ma kace ta sayi makamai. Lokacin da IPOB ta ɗauka nata makamai ta ce dole ta fita, Afenifere ta ɗauka nata ta ce dole ta fita, ya za a yi da hukumomin Najeriya za su yi da matsalolin nan idan sun taso daga ƙasar Yarbawa, suka taso daga ƙasashen kudu, suka kuma ta game da matsalar tsaro a arewa ta gabas, game da matsalar tsaro a arewa ta tsakiya da arewa ta yamma? Kaga Najeriya ta samu abin da Turawa ke ce ma anake, an samu matsala. Saboda haka dole ne a yi taka tsantsan wajen ba da izinin mallakar wato makamai. Amma ƙungiyoyi na tsaro na sa kai da makamai waɗanda ba masu lahani ba, na zamani ba, kamar yadda muke ta cewa kwari da baka masu dahi waɗanda ana iya yaƙan 'yan fashi da su, kuma makami ne wanda yake da tasiri ƙwarai wajen yaƙi da 'yan fashi, wanda shi ake farauta da shi. Ko ka so ka hana a yawo da kwari da baka, ba za ka iya ba, domin doka ba ta hana a yi amfani. To amma duk makamin da sai an samu lasin ake amfani da shi, to bai kamata gwamnati ta ba da wannan lasin din ba.
Mun gadi, kwari da baka yana iya yaƙi da wani ke da bindigogi kuwa, musamman AK-47 ko automatic bindiga wadda ke sarrafa kanta?
To yaƙi da kwari da baka ai dabaru ne, Faruku. Idan dabarun wa an samu waɗanda suka iya dabarun, don kaga kwari da baka bai ƙara. Idan 'yan ta'adda za su shigo da bindigogi cikin gari, misali cikin ƙauye, samarin ƙauye sun haye itace misali, 'yan ta'adda ba su sani ba, ko kuma sun koma bakin daji sun yi kwantan ɓauna, tunda in an harba ba a jin ƙara, sai sun yi ɓanna da yawa kamin 'yan ta'adda ma su farga cewa ana harbe su.
Mun gadi, ai ma in ma ka duba, ba wai maganan kwari da baka ba, ina ga waɗanda suke amfani da majajjawa, su amfani da duwatsu, kaga cewa wato su waɗannan yara 'yan Falasɗinu sun yi amfani da wannan majajjawa, kaga cewa sojan Isra'ila da yake amfani da muggan bindigogi da rakiyar jiragen sama, amma masu majajjawan nan da duwatsu, kaga cewa soja na Isra'ila da bindiga da komai ya tsere. Kaga kenan idan za a samu kwari da baka kuma a laɓe, ai menene, ai ko bindigan ne, ai akwai wanda za a ga cewa yana da bindigan amma yana can ya laɓe, wato sniper ɗin nan ya barar da ɗan mugu wanda ke so ya zalunce shi. Kaga idan akwai majajjawa ko kwari da baka, mutum ya tsaya ya ɗana, to zai iya kawar da mugai da yawa.
Malam Nasiru, na ga maganar kare kai tana ta ƙara shigowa, saboda mutane da dama kamar sun fitar da imani ko amincewarsu cewa zaman an tsaro na gwamnati za su iya kare su, ganin irin bazuwa da yawan barnar da ake gani yana faruwa a cikin ƙasa. Akwai tsari da za a yi na a baiwa mutane dama a haɗa kai da 'yan banga da al'ummar gari da jami'an tsaro domin a yaƙi wannan ta'addancin da ya kusan gagarar jami'an tsaro na ƙasar Najeriya kuwa?
Eh, to ai ba wannan ne karo na farko da aka fara ƙoƙarin amfani da su al'umma a yi wannan abun ba. Amma inda gizo yake saƙarsa shine, idan an gama wannan yaƙin na ta'addanci, ya za a yi da waɗannan mutanen da aka ɗebo suna wannan abu? Mun ga abubuwan da suka faru a Niger Delta bayan 'yan siyasar Niger Delta sun yi amfani da yara sun yi abubuwa. Bayan sun gama amfani da yaran, yaran sai suka juya suka fara satan mutane, tunda ana aka fara wannan harkar satan mutane ɗin nan. To sai an yi abin cikin natsuwa, sai kuma an yi la'akari da cewa akwai wani abu da ƙarshenta in an gama waɗannan yara da suka yi wannan, gwamnati za ta samu wata hanya da za a samo musu abin yi bayan an gama wannan yaƙin na ta'addanci. In ba haka ba, to za su juya kan al'umma su ƙara kuma fito da wani sabon yaƙin ta'addancin wanda ba shine abin da ake so ba.
To ai wannan zai iya kai ga tsari na gwamnatocin jihohi, duk inda ake da irin wannan tsarin na amfani da 'yan banga, kamar abin da ake yi a jihar Borno da watakila makwabtan ƙasashe a gabas maso arewa maso gabas ta Najeriya, cewa gwamnati za ta riƙa ɗaukar ɗawainiyar ba waɗannan dakarun allowance allowance domin ba su ƙarfin gwiwa da kuma taimaka musu wurin yaƙi da talaucin da zai iya janyo amfani da makamai wurin yin barna aiko?
Eh, ai wannan duk za a yi ne lokacin da ake yaƙin.
Ni abin da nake hangowa shine bayan an gama, me za a yi da su?
Shine nake cewa bayan an gama yaƙin da yanzu ma a ci gaba da tsarin kariya, saboda ai matsalar tsaro zai ɗauki lokaci kafin a ce an kai matsayin da jami'an tsaro na Najeriya sun yi yawan da za su gabatar da tsaro ba tare da ƙalubale ba a cikin ƙasa, ko?
Eh, to ni inda nake tafiya shine ya kamata a samu wani social security ko kuma social welfare system a Najeriya.
Wato tsarin taimakawa al'umma.
Kamar yadda ake yi a ƙasashen da suka ci gaba.
Yanzu kana gan babu shi a cikin Najeriya, ganin irin dubbanin da ake rarrabawa a kasuwa da angwanni da fitowa da tsare-tsaren taimakawa manoma da sauransu.
To ai yayyafi ake kawai sai ruwa ya ɗauke, kuma sai bayan shekara 2 sai wani abin ya faru. Wannan ku abu ne da dindindin ake tsarawa wanda mutane za su samu. Idan kasancewa ƙarshen wata wani abu zai shigo maka, hankalinka a kwance yake, ba za ka riƙa tunanin yadda za ka je ka haddasa wani abu da zai cutar da al'umma ko wani mutum ma a cikin al'umma.
To mun ga ai na san akwai wasu naira 5,000 da shugaba Buhari ya tsara za a ba gajiyayyu da waɗanda ba su da ƙarfi ko tsofaffi domin ya rage musu dogaro ko ƙarƙashin talauci. Wannan tsarin ba ganin akalla wani haɓasa na yunƙuri ne na yin wancan tsarin da Malam Nasu yake cewa ne ana yi ƙasashen waje a zo a yi shi a cikin Najeriya?
A ba gajiyayyu sai masu ƙarhi suka fi gajiyayyu buƙata suka adana abinsu. Saboda haka abin da ake zargi shine tsarin da bai kai ga gajiyayyun da aka so a kai ma ba. Wato shugaba Buhari, gwamnatin shi ta yi ƙoƙari, ta yi yunkuri ƙwarai da gaske wajen samar da tallafi ga al'ummar Najeriya, musamman marasa ƙarfi. Amma tsarin da aka yi domin gudanar da wannan tallafin ya kai ga talaka ne, nan ne abin yake da matsala, wanda yake ba da dama wato waɗanda an ka hannanta masu yi wannan tsarin ana ta zargin cewa sun yi sama da faɗi da kuɗaɗen nan da aka ba su su yi aikin da su kai matalakawa.
To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a rukunin tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farinwata sha kallo. Yanzu ku a madadin Shu'aibu Mungadi, Zubairu Abdul.